Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 7. Amma still idanunsa cikin nata, ita kanta ta san ba za ta samu amsa ba, amma hakan take jin daɗi ya daɗi haka take jin daɗin yi masa magana, domin hakan yana sa ta farin ciki sosai. Tana kuma fatan rana ɗaya ta ji muryarsa. Sumbata goshinsa ta kana ta shiga toilet. Bangaren momin Zainab kuwa ta ƙudurtawa a ranta cewa matuƙar Fahima ta bayyana, hannunta za ta dawo da zama, ko da Abu na so ko baya so. Hakan ya sa bayan ta koma Kaduna ta gaya wa mijinta ɓatar Fahima, ta kuma roƙe shi ba da cigiyarta a gidan rediyo kasancewar aikinsa ne. Babu musu ya amince, domin shi ma ya ji babu daɗi lokacin da matarsa ta sanar da shi. Sani, Sani aka kira, sau nawa na kira ka? Tambayar ka nake. Mamaki ne ya sake kama Sani, domin ya zata zuwa yanzu za ta sauko, amma sai ya ga abin kullum gaba yake. Tunda ba za ka bani amsa ba, to bari ka ji na fito maka a mutum. Sani, yanzu ba na son ka, na raina ajinka, me gare ka da za ka iya wadata ni da shi banda kalaman so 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 so? Ko ana cin soyayya ne? Ni ka daina takura min hakan nan, babu dole a soyayya, ta faɗa cikin ɗaga murya. Ransa ne ya yi mummunan ɓaci duk da tarin haƙurinsa, amma baya son wulaƙanci. Jamila, na ji, na gode da wannan sakayar, amma ki sani raɗaɗin da kika sa wa zuciyata ban yafe miki ba, domin kin cutar da ni. Idan da ba kya so na, akan me zaki sa na ɓata lokaci na akan ki? Idan yaudara abu ne mai kyau, ki ci gaba za ki gani. Yana gama faɗin haka ya bar wajen saboda hawaye na dab da zubo masa kasancewarsa mai rauni. Ya zama dole in bi umarnin iyayena na auri zaɓin su, ko za su sauko daga fushin da suke da ni, Sani ya faɗa a ransa yayin da wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. So babbar cuta, ya faɗa a bayyane yayin da domin wani kunci da zafi yake ji a ransa. Gudun lifan ɗinsa ya ƙaru domin zuwa sanar da iyayensa ya amince zai auri cousin ɗinsa, ko zai samu sassauci a ransa. Wani tsaki Jamila ta ja tsaki kana tana hararar bayansa, kana ta shiga gidan tana jinta saka yau ganin ta rabu da Anata a cewarta. Yar albarka, wai ba za ki wa ɗan banzan yaron nan wulaƙanci da ko a hanya ya ganki zai canza wata ba? Ai da so nake na gama wannan yankan na fito in mai wankin babban bargo. Haba, ai mutum mai nacin bala'i, cewar mami da ke zaune tana yanka salak. Mami, ai na sallame shi yau, ko kefa? Mami, ni wallahi yunwa nake ji, ba kya gama abincin rana da wuri, ta faɗa cikin zallar rashin iya magana. Wannan hakan zai tabbatar maka da ba a kwaɓarta tun yarinta. Ai na gama girkin, saura wannan tumatir ɗin da albasa, ko za ki yanka min sai na wanke mana salak ɗin. Tab, ni gaskiya ba zan iya yankan albasa ba, hannuna ya dinga wari, ta faɗa tana yamutsa fuska kai ka ce ba ta cin albasar. To bari na yanka, cewar mami bata ko damu da yadda ta yi maganar ba. Bayan mami ta gama ta zuba musu abincin. Mami, wannan ai ya kusan zama tuwo, ba haka Fahima ke dafa mana ba. Ni wallahi da kin barta ko ba komai za mu ci abinci mai daɗi. Cewar Jamila da ke cakuɗa kuskus da miyar stew da ya ji kifi. To ni yar nan wannan abin daman ban iya dafa ta ba, kuma bai dame ni ba. Dan dai kawai kin ce kina so ne. Amma a ƙasar ranta mami kuwa tana jin kamar da bata kori Fahima ba, don ko aikin da take sha yanzu da yanzu Fahima ita take yi. Tana jin wani abu mai kama da kewar tafiyar Fahima, amma sosai take kin bawa zuciyarta damar amincewa da haka. Ta yaya yarinyar da ta tsana za ta ji kewarta? Ita kanta ta san ba mai yiwuwa ba ne, kawai tana jin hakan dai saboda aikin da ke mata yawa. Wani ɓangare na zuciyarta ya ba ta amsa. Fahima zaune take a ɗakinsa yayin da kyakkyawan ƙafarsa ke kan cinyoyinta tana mai tausa kamar kullum. Yau ma ƙuri ya yi mata da ido, sai dai ba bakin magana. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, sai ta ga idanunsa sai ta ji idanunta sun faɗa cikin nasa. Cikin sakarcin yarinta da shagwaɓa ta ce, "Allah ya Fu'ad, kana sa ni ina jin kunya." Ta shiga kara fuskar ta, ita ala dole kunya take ji. Tana buɗe idanunta ta ga idanunsa rufe. La, har kayi bacci?
To bari na je wurin su Umma in dawo kaji, ta faɗa tana sauke ƙafarsa akan gadon. Sai kuma ta dafa kanta ta ce, "Oh Fahima, sai wani magana kike masa kamar zai baki amsa." Sai kuma ta turo baki ta ce, "Ni ma ba laifina ba ne, kawai ina matuƙar son yi masa magana ne," ta faɗa a hankali tana murmushi har da fakin goshinsa ta bar ɗakin. Tana fita ya ware idanunsa yana kallonta, kana ya sake limshe su. Ke ni ki ɗaga ni, lazy girl kawai. Allah Ummu, jikina ciwo yake. Aikin me kika yi da kika samu sauƙi ya zo miki? Anwar ya dawo, ai dole ki ce haka. Lokacin da baya nan ai dole ki je kamfani sannan ki je makaranta. Dariya ta kana ta tashi daga jikin Umma ta ce, "Umma, ai ba ƙaramin taimaka mana ya ba da ya samo mutane masu sanin ya kamata ya ɗauke su aiki, gashi komai yana tafiya daidai. Ke dai bari Farisa, har fa sauran states ɗin da kamfani ɗinmu yake yaje, kuma alhamdulillah komai na tafiya yadda ya kamata a can. Anwar ba dai kirki ba, shi yasa nake roƙa musu mata na gari shi da yayanki. Gashi kuma alhamdulillah shi ya samu, saura shi Allah ya bashi tagari domin da taimakon sa kamfani ya zama standard," cewar Ummu. "Haka ne Ummu," Farisa ta faɗa cikin gamsuwa. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," suka amsa mata. Ga matar brother na oyoyo, an gama tsinke furen ne? Ƙasa Fahima ta yi da kanta domin maganar ya bata kunya matuƙa. Anti Farisa na bani kunya wallahi, ta faɗa a ranta. "Farisa, me yasa baki da kunya ne? Zo nan ɗiya ta, rabu da ita, kin ji ko?" A hankali ta shige jikin Ummu tana ɓoye fuskar ta. Tsokanar ta Farisa ta ci gaba da yi, da Ummu ta gaji ta jefa mata filo da ke kan haɗaɗɗiyar kujerar falon, da gudu ta yi ɗakinta tana dariya. Sai a sannan Fahima ta ɗan sake suka shiga hira da umminta. Farisa na shiga ɗaki ta ji ringing ɗin wayarta. Ɗagawa ta yi tare da sallama, amsa ya kana ya ce, "Farot, kin bar waya kin tafi surutu ko?" Ɓata rai ta domin ita har ga Allah ba ta son wannan sunan. "Ni hira muke, ba surutu na ba." "Oh, kina nufin na yi ƙarya?" "A'a, ni ban ce ba. Haka kike nufi mana. Ki shirya zuwa kamfani yanzu, akwai aikin da zaki taya ni." "Wayyo ya Anwar, kamar rai ban da lafiya." "Me ke damun ki?" "Ciwon kai." "Ciwon kai zai hana ki aiki ne? Come on, ki zo, ina jiran ki." "Da gaske fa nake, ki kira Ummu ka tambaye ta." "Yanzu kuwa zan kira ta. Idan ta ce ba haka ba, kin ƙara wa kanki laifi." Ya kashe wayar yana dariya, daman ya san ba ta son aiki, musamman ma na ofis. Kawai ya kira ne don ya tsokane ta domin hakan na sa shi nishaɗi sosai. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta sauko ƙasa da gudu. "Ummu, don Allah ki rufa min asiri, idan ya Anwar ya kira ki, ki ce masa kaina na ciwo." "Kina nufin in yi ƙarya kenan ko uwata?" cewar Ummu cikin hararar wasa. "A'a, wai kamfani zan zo in taya shi aiki. Kuma ni na gaji." "Aikin me kika yi da zaki gaji? Please Ummu, ki taimaka, matar brother na, ki sa baki." Murmushi kawai dai domin Farisa ba dai sa mutum dariya ba, gaba ɗaya ta birkice. "Kin ji Ummu, don Allah." "To na ji. Yauwa sweet Ummu na, nagode." Murmushi kawai Ummu ta haka suka ci gaba da hirar su gwanin ban sha'awa bayan shekara ɗaya. Har ila yau da jikin Fu'ad na nan yanda yake haka, babu abin da ya canza daga kula da shi da take, sai ma abin da ya ƙaru kuma sosai Fahima take ta sake shakuwa da shi. Kuma sonsa ya mamaye dukkan jini da tsokarta, sai dai wani lokacin takan yi fargaba shin zai karɓe ta a matsayin mata. Wannan tunanin kan sa ta shiga damuwa domin bata san a wani matsayi zai karɓe ta ba, ga kuma tunanin abunta da ke nan daram a cikin ranta. Yanzu Jamila ba za ki taya ni aikin nan ba? Kuma kayanki sun fi yawa a ciki fa, cewar Mami kamar ta saki kuka. "Ni dai wallahi ba zan yi ba, duk laifinki ne Mami, duk masu mana wanki ba kya son biyan su kuɗin su. Abuna baki kuɗi, ni ma idan Salman ya bani ina baki, amma ba kya son biyan su, shi yasa suke ta guduwa ai," ta faɗa cikin tsantsar rashin tarbiyya. "Ke Jamila, baki da hankali ne?" cewar Abu da ke shigowa gidan. "Mahaifiyarki kike gaya wa haka?" "To ai Abu, gaskiya na fa." "Yi min shiru mara kunya, zaki sa hannu ku yi wankin ko kuwa?" Baki ta turo tana magana ƙasa ƙasa, haka ta sa hannu tana shafa kayan dan ba za a ce wankewa take ba.
A ran Mami kuwa ta ɗan ji babu daɗi da Abu ya yi wa Jamila faɗa, domin a duniya idan akwai abin da ba ta ƙauna to ɓacin ranta ne. Amma abin da Jamila ya fara damunta, domin kwanaki da Hajja Hindu ta zo ba ƙaramin kunya ta sha ba, daga cewa ta duba mata ruwan shinkafar da ta ɗora ko ya tsotse. Zuwa yanzu ta fara raina kanta domin ayyuka sun mata yawa har ba ta son gari ya waye. Gashi masu taya ta aiki ba ta son ba su hakkinsu saboda tsananin son kuɗi irin nata, sai abinci da take son zuba musu da sun yi na wata ɗaya ba su ga canji ba sai su daina zuwa. Daga barin Fahima gidan zuwa yanzu ta canza masu aiki sun kai 10. Ba a gama abinci ba cewar Abu. Alhaji, wallahi ko ɗorawa ban yi ba. Ran shaɓace bar gidan domin shi ba mutum ba ne mai yawan hayaniya. Ganin Abu ya fita yasa Jamila cire hannunta a wanki ta shige ɗakin ta. Fuskar Mami kamar ta fasa kuka, tana ji da yanzu za ta ga Fahima babu abin da zai sa ba za ta dawo da ita gidan nan ba, domin aikin na ya fara rinjayarta. Bangaren Hindi da ‘yarta Umaima ba su ƙara taka ƙafarsu gidan Umma ba saboda kunya. Hakan ya sa ba su san da zancen auren Fu'ad ba, duk da suna ta son zuwa ko don alkhairin da suke samu, domin Ummu ba dai kyauta mai tsoka ba. Kwance take kusa da shi, ta ƙura ma kyakkyawar fuskarsa idanu yayin da ta haɗa hannunsa cikin na juna. Wani tunani ne ya zo zuciyarta wanda ya sa ta murmushi har wani side dimple ɗinta ya bayyana. A hankali ta ce, "Me yasa ban yi tunanin haka ba tuntuni?" Mikewa ta yi tare da sumbatar hannun nasa, kana ta fice. Ummu kaɗai ta tarar a zaune sanye da medicated glass tana duba littafin Hisnul Muslim. Sallama ta yi wanda ya sa Ummu ɗagowa haɗi da amsa sallamar. "Ummu na." "Na'am ɗiyata." Sai kuma dai shiru tana murza hannunta. Murmushi Ummu ta yi kana ta ce, "Menene, kina buƙatar wani abu ne?" Ƙasa ta yi da kanta cikin sanyi da kuma zazzaƙar muryarta ta ce, "Wani tunani ne akan ciwon ya Fu'ad." Sai kuma ta yi shiru. "Ci gaba, ina jin ki," cewar Ummu. "Ina so na yi masa na musulunci, da yardar Allah za a dace." Ƙura mata ido Ummu ta yi tana mamakin kaifin tunaninta. Tun da Fu'ad ya fara rashin lafiyar nan babu wanda ya yi tunanin yi masa maganin musulunci, domin a tunaninsa tun da ba sihiri ba ne ko kuma shafar aljanu ba a buƙatar maganin musulunci. Jin shiru ya sa ta ɗagowa daram ta ji ƙirjinta ya buga. Ko dai Ummu bata ji daɗin shawararta ba saboda ganin yadda ta ƙura mata ido. Cikin rawar murya ta ce, "Ummu, ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai." Jin muryar Fahima ya sa Ummu dawowa daga tunanin da ta lula. Ƙwallar da ya cika mata ido ta mayar, kana ta ce, "Hakika ɗiyata Fahima, ke haske ce ga wannan ahalin nawa. Ba kya buƙatar amincewa ta domin mijinki ne, kina da haƙƙi dama a kansa." Sanyayya ajiyar zuciya ta sauke jin ba abin da take tunani ba ne. "Ummu, ina buƙatar ruwan zamzam, amma sai nan da kwana 4 nake son farawa." Ta faɗi hakan ne saboda period da take yi. "Ok, bayan shi akwai wani abu da kike buƙata?" "A'a," ta amsa. Cikin zolaya Ummu ta ce, "To amaryar Fu'ad, an gama." Ai da gudu ta bar falon. Murmushi Ummu ce tana jin ƙaunar Fahima a ranta. Tana shiga ɗakin ta sauke ajiyar zuciya haɗi da dariya domin maganar Ummu ya sa ta jin kunya. Kallon shi ce ta ga idanunsa a rufe, a nutse ta taka zuwa gaban gadon, ta sa a hannu ta shafi kwantaccen sumarsa, bakin baƙiƙirin sai sheƙi yake saboda gyara da yake samu. "Mai fufu, Allah ya tashi kafaɗinka, insha Allah za ka tashi cikin yardar Allah da ƙudurarsa." Ta ƙarasa tana ɗan kwantar da kanta kan faffaɗan ƙirjinsa, ta shiga wasa da kwantaccen gashin da ke kwance kan ƙirjinsa. Da haka wani bacci ya ɗauke ta, domin jiya bata samu bacci sosai ba saboda period ɗinta da ta yi ta fama da shi. "Hello Abubakar, kana ji na?" "Eh, ina ji kawu, service ne babu kyau wallahi." To madalla, ya gida, ya iyali?" "Lafiya lau suke kawu. Abubakar, ya kamata yaran nan su zo a sada zumunci, an kwana biyu ba su zo ba, ba su zo mana ba." "Insha Allah za ta zo kawu," cewar Abu. Maganar ta dan bawa kawu Anas mamaki, amma bai nuna ba. "To ya Fahima, in ce dai ta gama karatun?" Shiru babu amsa. "Hello Abubakar, baka ji na?" "Eh kawu, bana ji, zan sake kiran ka," cewar Abu yana kashe wayar. A ɓangaren kawu Anas kuwa yayi mamakin jin abin da Abu ya ce, a ransa ya maimaita, "Za ta zo kawu, ba ma za su zo ba." Shi kam ya lura kamar Abu baya son ana masa maganar Fahima, amma a da idan suna waya zance ɗaya biyu sai ya sako Fahima, amma yanzu totally ya canza. Wani zubin ma idan ya tambayi Fahima shiru yake.
Ajiyar zuciya kawu ya sauke, kana a fili ya ce, "Dole Abubakar ya zo mu tattauna wannan maganar, ta fi ƙarfin waya. Idan ma wani laifi ta yi masa, sai a yi wa tufkar hanci," ya faɗa yana shige wa cikin gidansa. "Baby, nawa ne kuɗin da kika ce kina buƙata?" cewar Salman, saurayin Jamila. 2,000 ma sun isa har a gama hidimar bikin, ta faɗa tana matsa muryar nan. Backseat ɗin motar ya miƙa hannu haɗi da ɗauko wata 'yar jaka, zugewa ya ɗauko bandir ya miƙo mata. "Thank you, honey," ta ce. Killer smile ya yi, kana ya kamo hannunta ya shiga murzawa cikin muryar yaudara ya ce, "Ya kamata ki sa time mu fita. 2,000 ko 200,000?" Maybe 200,000 ne, ta manta ta saka 2,000. Murmushi ta yi, kana ta ce, "To zan saka, ya kamata dai, saboda ba zai yiwu ina faranta miki kullum ke kuma kina yi min yawo da hankali ba," cewar Salman. Murmushi kawai ta yi domin ta lura Salman irin samarin nan ne masu soyayyar shan minti. Daga ranar da suka haɗu ta ga hakan a tare da shi, amma ta kasa taka masa birki saboda son zuciya da kwaɗayi abin duniya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, hattara gare mu 'yan mata. Wani murmushi ta saki, kana ta ce, "Kar ka damu, insha Allah zan saka mana time soon." "Okay, fine, ina jiran ke ce." Ya ce, "In I don't care mana. Baka da matsala," ta ce kana da ta ce kana ta ɗauki kuɗin. Okay. Ta ce baka da matsala, ta ce kana ta ɗauki kuɗin ta sa a jaka haɗi da ɗaukar ledar kaza da yogurt da ya siyo mata, ta fice daga motar. Da ido ya bi surar ta, kasancewar tana sanye cikin riga da siket ɗin atamfa. Wannan ɗinkin ya matse ta matuƙa. Murmushin mugunta ya ce, "Kina dab da shigowa hannuna, yarinya." Kana ya bawa motar wuta ya bar unguwar a guje. Abu da ke tsaye tun ɗazun ganin wacce ta fito daga motar ya sa shi mamaki. Bin bayan Jamila ya zuwa cikin gidan. Jamila na ƙoƙarin shiga ɗakin ta Abu ya ƙwalla mata kira. Dawowa gabansa ta kana ta ce, "Abu, ina wuni?" "Lafiya lau," ya amsa. "Waye shi?" Gabanta ne ya faɗi domin duk abinta tana shakkar Abu. Cikin in'ina ta ce, "Abu, ban gane ba." "Kar ki raina wa kanki hankali, wanda ya ajiye ki a mota nake nufi." "Abu saurayina ne, sunansa Salman." "Tun yaushe kuke tare da shi?" "Shekara 1 da 'yan watanni," ta faɗa kanta a ƙasa. "Ina wancan yaron Sani da nake ganin ku tare? Ina ce shine wanda kika ce kina so." "A'a, ba mu daidaita da Sani ba." "To ki ce ina son ganin wannan ɗin." "To Abu." To Abu. Ɗakin mami ta nufa, ta ganta kwance. "Lafiya mami?" "Wallahi jikina ke ciwo," ta faɗa tana yamutsa fuskar ta. Wannan ta hakan zaka fahimci tana jin jiki. "Ki sha magani to," cewar Jamila. "Na sha, aikin da nake sha ke sani wannan ciwon jikin." Ta ba baki Jamila ta kana ta ce, "To ko an samo miki mai aikin, ko an samo miki mai aikin ba sa daɗewa saboda ba kya biyan su. In ma Abu ya bayar, cinyewa kike yi," ta faɗa babu ladabi sam. Shiru kawai mami ta ce, "Ba komai. Me Alhaji ke ce miki ne?" Wai na faɗa wa Salman yana son ganin sa. "To fa," mami ta faɗa a taƙaice. "Mami, kin ga Salman wai na shirya mana fita." "To banda abinki yar albarka, ba kwai ku shi kawai ku fita ya ba dai kawai ku fita yawo ku dawo ba ne, me a ciki?" cewar mami. Abin da ya sani abin da ya sani nake dan jin tsoro, abin da ya sani nake dan jin tsoro mami, saboda yana yawan kawo hannu jikina, ni kuma gaskiya bana so. Mami bata ji daɗin abin da Jamila ta ce Salman yana yi ba, domin babu uwar da za ta so a yi wa ‘yarta haka, komai lalacewarta kuwa. Maimakon ta tsawatar mata a matsayinta na mahaifiya, amma saboda kwaɗayin abin duniya sai ta shiga nuna wa Jamila hakan ba komai ba ne. Shiru Jamila ta tana jin gurɓatacciyar shawarar mamin nata. "Ya baki kuɗin kuwa?" Ya bani 200,000 tas, ta faɗa tana fito da kuɗin daga jakarta. "Wannan yaron ɗan albarka ne Jamila, ki riƙe shi da kyau domin kafin ki samu kamar sa zai wahala." "Wallahi kuwa mami, shi yasa duk abin da yake min nake barinsa, domin ki duba batun haɗuwar mu kullum sai mun ci kaza," ta faɗa kai ka ce da ƙawarta take hira, domin babu kunya ko kaɗan a yanayinta. Mamin dariya ta ce, "Sai ki waya a kawo mana ankon mu kai wa tela tun yanzu." Ba tare da ta ba mami amsa ba ta ce, "Ga kazar, ni yau ba na jin cin kazar." Washe baki mami ta yi, hannu biyu ta sa ta karɓa haɗi da cewa, "Amma wannan Ya min yawa. To ku ci da Abu mana, in ji Jamila. Idanu Mami ta zaro, rufa min asiri yar albarka. Salon yanzu ya fara min faɗan me yasa nake barin ki karɓar abin saurayi. Kazar ta buɗe ta shiga ci yayin da Jamila ke latsa tsadaddiyar wayar da Salman ya kawo mata. Tsohuwar wayar da Sani ya siya mata kuwa Mami ta barwa, wanda Abu ba shi da masaniya akan abin da yake faruwa. Masu sauraro, mu haɗu a lokaci na gaba. Bisalam.